Kamar yadda sanarwa ta gabata cewa wannan rana a yau za a yanke hukuncin gwamnoni guda shida wato na Najeriya, sannan kuma ciki da Abba Kabir Yusuf da Nasiru Yusuf Gawuna da kuma gwamnan jihar Filato da gwamnan Zamfara da kuma gwamnan Lagos da gwamnan Adamawa. Akwai gwamnoni da dama dai da ake ganin cewa wanda suka haɗa gwamnoni guda shidan nan wato shari'a su za ta ba da mamaki ƙwarai da gaske a yau ɗin nan. Sai dai kuma yanzu haka babban abin da ya fi ɗaukar hankulan masu kallo da saurare da kuma masu nazari kan al'amuran yau da kullum da ma abin da ya shafi siyasa wato shine shari'ar gwamnan jihar Kano wato tsakanin Gawuna da kuma Abba Kabir Yusuf, Abba Gida Gida da kuma wato jam'iyyar APC wato NNPP. Yanzu haka dai za a iya cewa harabar kotun ta fara ɗaukar dubun dubatan al'umma duk da yake dai shari'ar tana da ƙa'idarta da kuma yadda wato kotun ƙolin ta ayyana yadda take buƙatar a kasance a wajen yanke wannan hukunci. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Barkanmu da warhaka, sannu mu da sake saduwa da ku ta cikin wani sabon bidiyo a wannan tasha ta mai albarka. Idan yanzu ku fara zuwa, ku daure ku danna alamar subscribe, ku danna alamar ƙararrawa domin samun sababbin shirye-shiryen mu da zarar mun ɗora suke zuwa gare ku cikin sauƙi. A yanzu haka dai hankula sun karkata dangane da wannan shari'a da za a yanke hukunci a yau a tsakanin Abba Gida Gida da kuma Dr. Nasiru Yusuf Gawuna a shari'ar gwamnan jihar Kano kenan. Ba da ita kaɗai ce shari'ar da za a yanke hukunci a yau ba, sai dai ita ce shari'a da ta fi ɗaukar hankulan mutanen duniya a yau ɗin nan. Yanzu haka kuma maganar da nake muku, kotun ta saka ƙarfe 9 wato za ta fara sauraro ko kuma za ta yanke hukunci a akan waɗannan shari'o'i ko kuma gwamnoni guda shida, wanda kuma za a iya cewa wato gaba ɗaya abin da ya fi zafafa shine shari'ar gwamnan jihar Kano. Sai dai kuma ana ganin cewa kotun za a iya cewa ta saka wata ƙa'ida wadda ta tabbatar da cewa wato dole ne waɗannan jam'iyyu NNPP da kuma APC dukansu lauyoyinsu mutum biyu ne kaɗai za su shiga cikin kotu domin dai karɓar wancan hukunci. Ana ganin cewa kotun ta yi hakan ne domin sauƙaƙawa ko kuma kawo ƙarshen duk wata hatsaniya da kuma cunkoso a cikin kotunan. Kasancewar dai a yau kotun tana da ayyuka da dama wato da za ta gudanar wato ta hanyar yanke hukuncin gwamnoni guda shida, kuma a yau ne aka sa ranar Juma'an nan kamar yadda kuke gani 12 ga watan ɗaya da muke ciki na shekarar 2024, wato shi zai kasance ranar yanke hukunci ga waɗannan gwamnoni, kowa ya san matsayinsa. Babban abin da yake jan hankulan mutane shine yadda al'ummar jihar Kano ke ci gaba da wato tururuwa da ma yin zaman dirshan kamar irin abin da ke faruwa a jamhuriyar Nijar dai haka ake so a yi juyin juya hali a jihar Kano, domin kuwa al'umma sun tabbatar da cewa wannan kujera ta Abba Kabir Yusuf za su yi duk mai yiwuwa domin kare martabarsa da abubuwan da suka zaɓa cewa a gaggauta yi masa adalci kawai shine mafita. Sai dai mahukunta na ci gaba da kira a wannan rana cewa a mai da hankali kan kishin jihar Kano, wato a saka ta a gaba domin samun ingantaccen zaman lafiya, wato shine mafi alkhairi ga al'ummar ta jihar Kano. Ku tafka da bibiyar yadda za a yanke wannan hukunci.